أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 6 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 12 miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin da muke karantawa sati-sati a wannan masallaci mai albarka, littafi mai taken Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzan Allah, wanda littafin yana karantar da mu hukunce-hukunce na ru'uya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu daga cikin magabata wanda suka yi ru'uya da manzan Allah. Kuma a littafin har yanzu a kunshe a ciki da akwai sufofin manzan Allah da kuma wato abubuwan da suka shafi siran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba mu manta ba, mun karanta hadisi na, mun karanta kisa na 23 daga cikin littafin. Mun karanta kisa na 24. Taken kisan shine qatalaka wahidun min ahli baiti. Taken kisan kenan. To za mu shiga karatu kenan kai tsaye. Qala Ibn al-Ahdal: lamma suliba Ahmad ibn Nasr al-Khuzai الشهيد اسود وجهه، فتغير قلوب من رآه بهذا الوصف، ثم بيد وجهه بعد ذلك سريعا، فرآه بعضهم في النوم فسأله عن ذلك فقال: لما صلبت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم قد أعرض عني وجهه، فاسود وجهي من ذلك، فسألته عن سبب إعراضه عني، قال: إنما أعرضت حياء منك إذ قتلك واحد من أهل بيتي، فعندها زال ذلك السواد الذي رأيتم عني. Wannan kisan ya ce, ƙala Ibn al-Ahdal, Ibn al-Ahdal ya ce, da aka yi wato aka tsere Ahmad bin Nasir al-Khuzai, ɗaya ne daga cikin magabata, da aka tsere shi. Kun san tserewa ai, a rataye mutum a kututturen dabino ne ko a jikin mishnaka haka, ko shi mishnaka shi rataya ne, wuya ake ratayewa, shi kuma tserewa shi ne saka mutum a miƙe shi, a ɗame shi ko. Kun san da akwai da yawa cikin magabata wanda aka yi musu irin wannan, suka samu wannan jarabawa. Da yawa cikin magabata sun samu irin wannan jarabawa, a kashe mutum, bayan an kashe shi a tsere shi. A ranka sai ka ce, to ina Allah yake aka yi wannan abu? Allah yana son mutum kuma Allah ya bari a yi masa wannan abu? To shi Allah ba sharaɗinsa ba ne, wato idan yana son mutum abubuwa na cutarwa ba za su samu mutum ba. Duniya ƙasƙancinta a gurin Allah bai kai Allah ya saka wa muminai a duniya ba. Ƙasƙancinta ya kai, hawaninta ya kai. La tastagrib wuqu al-akdar ma dumta fi hazihi dar. Indai a duniya ne to zaka ga abubuwa iri-iri. Satubdilaka al-ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akbari man lam tuzawwidi. Duniya za ta baka abubuwa iri-iri, za ta baka darussa kala-kala. Don haka dan wai kai mumini ne, duniya imaninka Allah ne ya san imaninka, kuma jarabta kuma ma gwargwadon imaninka ne za a jarrabe ka. Yasa za ka ce, to Allah yana ina ya bari waɗannan abubuwa suka yi ta faruwa? An kashe Sayyiduna Husaini, an kashe Wani an kashe wani, an kashe wani. Wasu ma bayan an kashe su ma duniya ma sai da kamanninta ya canja. Dan Sayyidina Husaini aka ce bayan kashe shi sama sai da ta yi duhu, aka ce ko dutse aka ɗaga sai an ga ruwa, ruwa kala kala, ruwa ya zama jini jini hakan nan. Amma kuma babu komai, saboda ita sunnan duniya haka take. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Duniya Allah Ubangiji ya ce wannan kwanakin muna jujjuya ta ne tsakanin mutane. Yau ka ga wane ne a kanta, gobe ka ga wane ne a kanta. Amma kuma Allah ya yi alkawarin wannan ƙasan masu tsoron Allah su za su gaje wannan ƙasan. Sayyidina Abdullahi ibn Zubair shi ma ai bayan an kashe shi an tsere shi, sai da ya sati ɗaya yana rataye a sararin haramin Makka kuwa, babu wanda ya isa ya zo ya ce a sauke shi. Kana zuwa da batun ma za su kashe ka. To amma kaga wannan kuma shi Sayyidina Abdullahi ibn Zubair yana sallah ma aka kashe shi. Sallah, ya gama sallah, ana ce masa hamamatul masjid. Barurruka in ya zo ya yi sallah a masallaci, barurruka su zo su sassauka a kafaɗinsa suna, dan akwai alaman da zaka gane mutum Allah yana son sa. Yana daga cikin wannan alaman kaga dabbobi suna kusantan jikin mutum, musamman a ce maka irin dabbobin da kaman tsuntsaye haka, kaman barewa haka, kaman yadda akwai shehunmu Shehu mai barewa, kaman kyanwa haka da sauran makamantansu. To shi hamamatul masjid ake ce masa saboda yana da wannan karama. To duka to Ibnul Ahdal ya ce lamma suliba Ahmad ibn Nasr al-Khuzai, da aka tsere shi, iswadda wajhuhu, sai aka ga fiskansa yayi baki, sai mutane suka shiga damuwa saboda abin da suka gani na yadda fiskansa yayi baki, kamanninsa ya canja. Sai suka ga daga baya kuma fiskansa yayi haske. Sai mutane suka ji mamaki, me ya faru? Sai aka yi mafarki da shi. Wani daga cikin jama'a sai mafarki da shi, sai ya tambaye shi ya ce da kan mutu mun ga abubuwa guda biyu, fiskanka ya yi baki, daga baya fiskanka ya haske, me ya faru? Ya ce fiska na da kuka ga ya yi baki bayan mutuwa na, na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce min ai da ka mutu na juya ne. Ko fara'ahu ba'duhum fi an-nawmi fasa'alahu an sababi zalika falamma qala lamma sulibtu a'rada anni rasul. Yace da aka tsere ni annabi ya kawar da kansa bai kalle. To lokacin da annabi ya juyo ya kalle shi kuma lokacin fuskansa ya yi haske. Kun san abin da ke faruwa shine a tarihi abubuwan da suka faru na saɓani Ahlul Baiti, saboda iyalan Sayyidina Al-Abbasu Ahlul Baiti ne, alu Aliyi, alu Aqili, alu Ja'fari, alu Abbas, dukansu Ahlul Baiti ne. To har yanzu a su wannan zuri'an na Abbasiyawa da mamlakansu na Abbasiyawa an ba suna hijira suna ƙaura. A nan ne jikokin manzon Allah da dama suka shiga duniya, aka gaggam suka yaɗu a duniya, a ce maka abu kaza akwai jikokin annabi, abu kaza akwai jikokin annabi. Dalilin wannan hijira da ƙauran ne. Mutum ma in jikan annabi ne ɓoyewa yake, ba ya san ma a san shi jikan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga su ma Abbasiyawa sun zo su ma sun ɗanɗana ma iyalan Sayyidina Ali ibn Abi Talib. To ana magana ne akan ɗaya daga cikin khalifofin Abbasiyawa, shine ya kashe, shine a lokacinsa aka yi tsere Ahmad ibn Nasr al-Khuzai, ana ce masa ash-Shahid. To abin da kissan yake dai ya kunsa, bari maimaita mana a gurguje. Ahmad ibn Nasr al-Khuzai bayan an kashe shi an tsere shi, sai aka ga fiskansa ya yi duhu. Daga baya sai aka ga fiskansa yana haske. Sai wani ya yi mafarki da shi, sai ya ce me ya faru muka ga fiskanka ya yi duhu ya yi haske? Ya ce farko da aka kashe ni manzan Allah ya kawo da kai ga barina, Sai fiska na yayi duhu. Sai na tambayi manzon Allah, me yasa ka kau da kai ga bari na ya Rasulullah? Sai annabi ya ce, saboda ina baƙin cikin wanda ya kashe ka, zuri'ansa tana da dangane da ni. To wannan kenan. Ce to lokacin da annabi ya juyo ya dube shi, lokacin kuma sai fiskansa ya haske. Kun san da akwai magabata da yawa wanda bayan rasuwansu aka gansa aka tambaye su kuna wani hali, suka ba da amsa. Saboda matattu idan sun mutu duk abin da suka faɗa to gaskiya suke faɗa. In kai mafarkin mace ce ya faɗi magana, to maganganun yana da rumuz, yana da dilalatu, yana da isharat. Musamman ma kai mafarkin mahaifiyanka ko mahaifinka ko wani wanda ka san shi ya mutu, sai ka gan shi ko ka ga taron matattu. To wannan mafarkin yana dilala da rumuz da wasu isharori wanda masu fassarar mafarki, musamman shugaban masu fassarar mafarki Ibn Sirin, a cikin littafin shi ya yi babi guda, babuka ma mabambanta a kan ru'uya da matattu, ru'uya da mahaifiya, ru'uya da mahaifi, ru'uya da ɗan uwa, ru'uya da aboki, ru'uya da wane, ru'uya da wane. To akwai magabata da dama wanda da suka rasu an yi mafarki da su. Akwai wani babban malamin musulunci Ibn al-Hajj, bayan ya yi wafati sai aka gan shi a mafarki cikin karankarama, ma'ana cikin yanayi. Aka ce masa, me ya faru da kai? Ya ce akwai ayan da tun da na fassara wannan ayan, to akan wannan ayan ake min alƙalanci, kuma har yanzu ban kai gici ba akan fassaran da na yi ma wannan ayan. Shine wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Da na zo fassara shi na ce idan annabi Muhammad ya cika ceto babu ɗan wuta. To wannan cewa da ya yi idan annabi ya cika ceton, idan wannan sharaɗin da ya saka, to dalilin wannan Allah Ubangiji ya jarabce shi. Bayan rasuwansa ya ce ya fi shekara 40 yana wani yanayi saboda fassaran da ya yi, saboda annabi Muhammadu jallayi ne. Kaga dai magana ce wanda gaya ne na abin da yake so ya isar, bai yi ta da nufin ya kaskantar da darajar manzon Allah ba, amma maganin mai girma ne a gurin Allah. In ya cika ceto, to idan bai cika ceto ba fa, saboda in sharadi ne, to da akwai kuma in sharaɗin ba haka ba ne fa. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sharaɗinsa cika ne, sharaɗinsa kamala ne, babu tawaya a cikin duk abin da zai zo daga gurinsa. Don haka in da ka yi magana akan manzon Allah ba da ka ce in ya cika ba, dama cikakke ne kuma a cike zai ba yi da tawaya. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda da Allah ya ce to annabi a cike zai zo da komai, kuma duk mutane za su samu ceton manzon Allah sai wanda suka ki. Duk mutane za su shiga aljanna sai wanda suka ki. Haka annabi ya ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qulna wa man ya aba ya rasulullah, duk da ku shiga aljanna sai wanda ya ki. Muka cewa zai ki shiga aljanna? Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani dakhala an-nar. Wanda ya mun biyayya dan aljanna ne, wanda ya saba mun kuma dan wuta ne. Azim. Shi yasa idan mutum zai yi magana akan manzon Allah yayi taka tsantsan. Idan mutum zai yabi manzon Allah ma yayi taka tsantsan. Masu yaban manzon Allah ma taka tsantsan suke yi. Kar ka zo da kalmomin karakika, kalmomin da ba su kai ba, ka ɗibo kana yaba su wa manzon Allah, ka zaci cewa wai wannan yabon wani abun gwaninta ne. Ba gwaninta ba ne. Ba a yaban manzon Allah da jahilci da fagauniya. Ka nutsu. Wanda suka san manzon Allah sun yabi manzon Allah, amma kalmomin da suka yi amfani da shi suna neman uzuri a gun manzon Allah akan wannan kalmomin. Alfaza zai ce zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'iz. Ba harka ce ta yayi ba, harka ce ta kayi ƙoƙari ka zamo mai ilimi, ka yi ƙoƙari ka san waye annabi, ka yi ƙoƙari ka san wani magana ya dace a faɗa ma annabi, ka san maganan da bai dace a faɗa ma annabi ba, ka san maganan da in ka faɗa ma annabi ko dalilin yabo ne to annabi ya wuce nan, duk ka san wannan abubuwa.
Kar kawai adifa ya ɗauke ka ko yayi ya ɗauke ka, kaga wane yayi ka ce kai ma sai ka yi. Na'am, yabo da akwai baiwa da kuma akwai ilimi a ciki, sai sun haɗu suke cika. Idan da akwai baiwan babu ilimin, sai kwaɓa ya shigo ciki. Inda akwai ilimin babu baiwan, sai ci da ƙarfi, takallub ya shigo ciki. To dole mai yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan zamanin namu da matasa suke sha'awanta, to Allah ya muku albarka. Amma ku je ku nemi ilimi, ku je ku zauna da malamai, ku je ku san ladduban magana akan manzan Allah, ku san ladduban zama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba ku iya ba kuma ba ku da ƙware wanda dole sai kun fito kun yi, to ku je ku ɗauki littattafan da aka yi na yaban manzan Allah sallallahu, kaman diwani na Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, kaman Ɗaibatul Gharra na Yusufun Nabahani, ko Sallu Alaihi wa Sallimu Taslima na Yusufun Nabahani, ko Ishiriniya na Alfazazi, ko Wutriyat na Wa'izul Bagdadi, ko Halli Masirata na Ɗan Fodiyo, ko Hamziya na Busiri, ko Alburda, ga sanan yabo burjik. Je ka ka ɗauka ka nemo reri da murya mai daɗi ka rera wa mutane su ji daɗi. Wannan ma ibada kai, Allah zai karɓa. Amma kar ka ce dole baka da ilimin da za ka yi yabo sai ka zamanto mai yabo, to sai ka yi magana akan manzan Allah. To kai a hankali, ka yi taka tsantsan, kar a garin neman gyaran gashin gira a tsokala ido, a rasa ido kuma gaba ɗaya. An gane wannan ko? Allah ya ƙara mana san annabi. Shi kuma wannan hadisi na 25 ko kisa na 25, yambushu izaman nabi. Wannan kisan na al-imamu Abu Hanifa ne. Qala Abu Hanifa rahimahullah: رأيتني كأني نبشت قبر النبي صلى الله عليه وسلم فدممت إزامه إلى صدري فهالني ذلك، فسألت محمد بن سيرين فقال: ما ينبغي لأحد من أهل هذا الزمان أن يرى هذه الرؤيا. قلت: أنا رأيتها. قال: إن صدقت رؤياك لتحيين سنة نبيك. أبو حنيفة يتي ناي مفركن kaman ina tone kabarin Annabi Muhammad, na ɗauko jikin Annabi na haɗa da jikina. A dai kisan an ce izam, amma manzan Allah wajen girmamawa ba a ce ma jikinsa izam. Annabawa ba su zama wa ƙasusuwa saboda an haramta jikinsu makasa. Duk da dai mafarki ne yana zuwa da tawili daban-daban, amma wajen fassarawa kai kuma sai ka yi taka tsantsan, saboda su manzan Allah annabawa an haramta jikinsu makasa. Shi yasa wanda ya bi manzan Allah ma ya ce: ya kai raman dufinat bilqa'i a azumuhu wa taba min ɗibihin alqa'u wal akamu nafsil fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al'afaf wa fihi al-jud wal karam. Da yawa wasu daga magabata suka ce wannan al'izamu din da ya ce da ba al'izamu ya ce ba, ya kai raman dufinat bilqa'i a azumuhu, to manzan Allah kuma ai jikinsa ya haramta makasa. Ana akramu ala rabbi min an yatrukani fi qabri ba'da salasi. Haka ma wani hadisi aka ce annabi ya faɗa, ya ce matsayina a gurin Allah ya wuce in shige kwana 3. Dan an ce annabawa ɗauke jikinsu ake yi, wasu kuma an ce annabawa suna nan amma jikinsu lafiya kalau babu abin da yake, wasu kuma sun ce an faɗi abubuwa daban-daban. Ya ce to faddamamtu a azumahu, sai na jawo jikin annabi na haɗa da jikina. A azuma dai ko izam ƙasusuwa ne, amma sai mutum ya yi takatsantsan zai faɗa akan annabi. Fahalani zalika, sai haka ya ruɗar da ni. Fasa'altu Muhammad ibn Sirin, sai na tambayi Muhammadu dan Sirin, shugaban masu fassarar mafarki, ma yanbaghi li ahdin min ahli hadha zamani an yara hadhihi ru'a. Muhammad ibn Sirin ya ce wani ba zai taɓa ganin wannan mafarkin ba a wannan zamani. Sai Abu Hanifa ya ce ni na ga wannan mafarkin. Sai ya ce to idan dai ka yi gaskiya ka ga wannan mafarkin, to ma'anansa shine za ka raya sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana da ka ɗaga tuta wajen kiyaye sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Laisa alaika ba'sun ya Aba Abdullah. Kissa na 26. An Abdullahi Zubairi qala kuntu jalisan bi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'a Malik ibn Anas. فجاء رجل فقال أيكم أبو عبد الله مالك؟ قالوا هذا. فجاء فسلم عليه واعتنقه وقبله بين عينيه ودمه إلى صدره وقال والله رأيت النبي البارحة جالسا في هذا الموضع. فقال هاتوا مالكا. فأتي بك ترعد فرائسك. فقال صلى الله عليه وسلم ليس عليك بأس يا أبا عبد الله، وكنا وكناك. وقال اجلس، فجلست. فقال افتح حجرك، ففتحت فملأه مسكا منثورا وقال دمه إليك وبصه في أمتي. فبكى مالك طويلا وقال الرؤيا تسر ولا تغر، وإن صدقت رؤياك فهو العلم الذي أودعني الله تبارك وتعالى. نعم. Wannan title ɗin hadisin laisa alaika ba ya Aba Abdullah, karka damu ya kai Abu Abdullahi. Annabi ne yayi alkunya wa Imamu Malik da Abu Abdullahi. Wani ya zo gurin Imamu Malik, da ya zo gurin Imamu Malik sai ya sami Imamu Malik yana zaune a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ya ce ina Malik yake? Ya ce gani. Sai ya yi masa sallama, ya rungumi Imamu Malik. Bayan ya rungume shi, ya sumbanci Imamu Malik tsakanin idandunansa. Sai ya ce ya kai Malik, wallahi jiya na yi mafarkin Annabi Muhammadu a nan wajen, kuma a wannan gun da kake zauna ya ce a kawo masa Imamu Malik, sai aka kawo ka, kana bari kana tsorace. Sai manzan Allah ya ce karka damu ya kai Malik, karka damu ya kai Abu Abdullahi. Ce annabi sai ya maka alkunya, bai ce maka Malik ba, sai ya ce Abu Abdullahi. Sai ya ce zauna, ya ce sai ka zauna. Sai annabi ya ce ka buɗe ƙirjinka, sai ka buɗe. Sai Annabi Muhammadu ya ɗauko almiski ya shafa a duka ƙirjinka gaba ɗaya. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rungume ka, ya jawo ka zuwa ƙirjinsa. Annabi sai ya ce ka je ka watsa wannan a cikin al'umma na. Shi Malik sai ya daɗe yana kuka, ya ce mafarki tana sa mutum farin ciki, kuma bai kamata ta sa wa mutum ya samu ruɗuwa ya ji cewa shi wani bane. Ya ce in dai wannan mafarkin naka gaskiya ne, to wannan yana nuni ne zuwa ga ilimin da Allah Ubangiji ya bani, ya gadar mun, wanda zan yaɗa shi cikin al'umman manzon Allah. Imamu Malik babban jigo ne a cikin addinin Musulunci. Imamu Malik shine mai Muwatta, Imamu Daril Hijra. Ibn Taymiyya ma ya ce mazhaban Imamu Malik ita ce mafi ingancin mazhaba a dukkanin mazhabobi, ita ce mazhaban mafi kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk sauran mazhabobin akan tafarkin manzon Allah suke, amma mazhaban Imamu Malik mazhaba ne da take a mafarki da Annabi Muhammadu gaskiya ne, ganin Annabi Muhammadu gaskiya ne. Allah yana zaben wanda ya zaɓe su, ya ba su wannan alkhairi, ya ba su wannan madadin, ya ba su wannan albarka. Maulanmu Shehu Ahmadu Tijani, Allah ya ƙara masa yarda, ya ga manzon Allah a mafarki, kuma ya ga manzon Allah ido da ido. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi damana ma Shehu Tijjani, ya yi mishi lamana cikin ma'arifa. Sannan manzon Allah ya ba shi abubuwa na alkhairai masu yawa wanda ba mu kokonto akan wannan, kuma ilimi baya musa wannan. Shehu Tijjani ya ga manzon Allah, wannan gaskiya ne, babu kokonto a ciki. Shehu Tijjani ayan Allah ne. Shehu Tijjani ujubatu zaman ne. Shehu Tijjani a kaf zamaninsa ba a samu malamin da ya taba faɗan wani magana mara kyau akan Shehu Tijjani ba, ko suka, ko ya nuna rashin wala'in shi, ko ba a samu ba kaf zamaninsa, saboda iliminsa da tsoron Allahnsa da sanin Allahnsa. To Allah idan yana son mutum, Allah sai ya buɗe kwaɗon zuciyansa. In Allah yana son mutum, sai ya cika zuciyan shi da haske. In Allah yana son mutum, sai ya cika zuciyar shi da imani. In Allah yana son mutum, sai Allah Ubangiji ya shagaltar da shi da neman yardan Allah, ya shagaltar da shi da ilimi, ya shagaltar da shi da hidima wa malamai. Kamar yadda al'imamu Malik Allah Ubangiji ya zaɓe shi da wannan karama. Hadisi kisa na 27. قال أبو عبد الله مالك مولى الليثيين: رأيت النبي قائدا في المسجد والناس حوله، ومالك بن أنس قائم بين يديه، وبين يدي رسول الله مسك، وهو يأخذ منه قبضة قبضة فيدفعها إلى مالك، ومالك ينشرها ينثرها على الناس. Abu Abdullahi Maulan Laisiyin ya ce, na ga manzan Allah yana zaune a masallaci, mutane sun kewaye manzan Allah, na gan shi a mafarki kenan. Imamu Malik yana tsaye a gaban manzan Allah. A gaban manzan Allah akwai miski. Annabi yana ɗauko miski yana sawa a ƙirjin Imamu Malik, yana sawa a ƙirjin Imamu Malik, yana bayarwa Imamu Malik. Shi kuma Imamu Malik in annabi ya bashi sai ya ba wa mutane, ya ba wa mutane, ya ba wa mutane. To kaga wannan duk yana nuni zuwa ga matsayin shi al'imamu Malik ne. Waɗannan su ne a'imma: Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Abu Hanifa. Su ne a'imma a mazhaba na fiqh. Saboda addinin musulunci bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kowace al'umma sun tashi da irin aikin da za su yi wajen hidimta ma addinin musulunci. Saboda shi annabi Muhammadu al-bahrul muhit ne. Alimma alal bahril muhidi wa tatruka sawaqi la tujdi zama'an liman shaka. Shi manzan Allah kogi ne, teku ne. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al ilmi aw rashfan min ad-diyami. Ko duk annabawa daga gurin manzan Allah suke kamfatan ilimi. Don haka annabi tekun ilimi ne. Bayan wafatin manzan Allah sai ya zamanto addinin musulunci an samu madaris, makarantu daban-daban. Shi yasa masu da'awan su kaɗai ne ahlus sunna, su kaɗai suka gane addini, su kaɗai ne suke kan gaskiya, maƙaryata ne, mayaudara ne, maha'inta ne, khiyana ce wannan. Addinin musulunci idan an koma don a san su wane ne suka hidimta ma addinin musulunci, suka yada ilimin addinin musulunci, da a samu madaris ne mabambanta. Akwai makarantar fiqhu da malamansa wanda su ne suke ciro hukunce-hukunce tsakanin alƙur'ani da hadisi da kuma abin da ya shafi ƙiyasi da ijma'i, su haɗa su fitarwa mutane da hukunce-hukunce. Wannan ga su Imamu Malik suna nan, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad ibn Hanbal da sauran wasu mazhabobin wanda ake ilhaƙinsu da waɗannan mazhabobi guda huɗu. Sannan da akwai waɗanda suka tsaya da gaske wajen kula da hadisan manzan Allah da tantance hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine za a ce maka Imamul Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Tirmizi, Imamu Nasa'i, Imamu Abu Dawud da kuma Ibnu Majah da sauransu. Suka tsaya da gaske domin maganganun manzan Allah da kuma yanda aka samu ɓata gari suna ƙoƙarin su shigo da maganganu su shigar da shi cikin addinin su, suka yi ta ƙoƙarin a tantance, a karkaɗa maganganun manzan Allah. Shine fa Imamul Buhari ya ba da rayuwansa duka domin hidimta ma hadisan manzon Allah, Imamu Muslim ya. To haka bayan su da akwai wanda suka tsaya wajen kula da ɓangaren aƙida, al'iman, abin da ya shafi kula da yanda mutum zai gyara imanin shi, yanda mutum zai gyara ya san Allah, ya san sifofin Allah, ya san manzannin Allah, ya san sifofin manzannin Allah, ya san abin da ya wajaba, ya san abin da ya koru, ya san waɗannan abubuwan da ake karanta su a ilmul kalam. Shine da a ce maka akwai ilahiyat, akwai nubuwat. Wanda a ɓangaren ilahiyat da a ce maka akwai sam'iyat, abubuwa ne da an ji su, za a yi imani da su, kaman azaban kabari, kaman tashin alkiyama, kaman kaza, kaman kaza, duka ilmul kalam. Sai wasu suka tsaya da wannan ɓangaren. Sai kuma aka samu wasu jama'a suka ce to mu ta gurin da mu tsaya shine da mu tsaya ta ɓangaren alƙur'ani da tafsirin alƙur'ani mai girma.
Su ne na huɗu. Sai ya zamanto suna fassaran Alkur'ani mai girma da yanda mutane da su fahimci Alkur'ani mai girma. Wasu kuma suka tsaya a ɓangaren ƙira'an Alkur'ani mai girma, saboda an samu ƙira'o'i daban-daban, wanda kuma manzon Allah ya ce dama an saukar da Alkur'ani akan harufa guda bakwai ne. Don haka akwai ƙira'an Warshu Annafi'i, akwai Hafs, akwai Qalun, akwai Asim, akwai ga sunan malaman Ƙur'ani suna karanta mana in na faɗa daidai. So sannan kuma aka samu wanda suka ce mu ɓangaren da damu tare shine ɓangaren zuciya. Yaya mutane da su fuskanci Allah, yaya mutane da su tuba zuwa ga Allah, yaya mutane da su zama masu ambaton Allah, yaya kaza. Nan ne kuma aka samu sufaye. Shi yasa Abdul Qahir al-Baghdadi a cikin Al-Farqu Bainal Firaq, wanda Al-Farqu Bainal Firaq yana daga cikin rubutu mafi kyau da aka yi akan al-firaqul islamiyya. To a cikin Al-Farqu Bainal Firaq da yake kawo asnaf na ahlus sunnati wal jama'a, sufaye su ne ya kawo su a sunufi na takwas, cewa su suka kare ɓangaren zuciya da kuma yanda mutum zai yi rayuwa cikin ibada da soyayyen Allah, ya zamo mai gudun duniya, mai yawan zikiri da sauransu. Amma kuma waɗanda suka zo suna gurɓata addini, suna ganin cewa duk wanda bai fahimci addini a irin yadda su suka fahimta ba, shi halakakke ne. Duk wanda bai yi irin yadda suka yi ba, shi ɗan bid'a ne. To wannan abin da suke yi shine ainihin bid'a. Kuma idan da a je a bibiyi tarihin musulunci, da ka samu wallahi duk masu da'awan cewa su ahli sunna ne a wannan lokacin suna bid'antar da musulmai, suna kafirtar da musulmai, suna shirkantar da musulmai. Wallahi ba za ka samu tarihi ya rubuta sun taɓa yin yaƙi domin yaɗa addinin musulunci ba. In kaga sun ɗaga takwabinsu, to akan musulmi suka ɗaga takwabi. In kaga suna faɗa, to da ɗan uwansu musulmi suke faɗa. Duk gun da aka yada musulunci, ba za a kawo maka a tarihi a ce ga yanda masu da'awan cewa a yanzu su ne ahlus sunna, su kaɗai ne suka gane sunna, su ne wanda ba su ba su kafirtar da shi, su mushrikantar da shi. Sai ka samu su ne ba su da wani hazzi wajen yada. Hatta 'yan Shi'a, tarihi ya rubuta musu abubuwan da suka yi na yada addinin musulunci da hidiman da suka yi mai ilimi. Sufaye ko su ne akan gaba. Duk yanda ka ji Salahuddin al-Ayyubi, Fatihul Qudus, sufi ne fa, ɗaya ne daga cikin sufaye. Amma kuma yanzu su sufaye su ne ake ce wai su ne wai ba masu addini ba. Yasa waɗannan wanda bai yi karatu ba an cutar da shi. Shi yasa ake ta waɗannan abubuwan marasa daɗi da sauransu, wanda sai dai wanda Allah ya ji kansa kawai, sai wanda Allah ya sa yana da rabo. Allah Ubangiji ya sa muna da rabo. Lokaci yayi ne? To, lokaci yayi, yau ba mu ba fara karatun da wuri ba. To don haka duk waɗannan abubuwa mu kiyaye su. Daga ƙarshe za mu ba da addu'a kamar yadda muka saba bayarwa. Addu'an mu na yau addu'a ne da ya tara ɓangarori da yawa, wanda yake magance abubuwa da yawa, wanda yake ba wa mutum ƙwarin gwiwa da samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan addu'a addu'a ne daga cikin addu'o'in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya riƙe wannan addu'a ya yi riko da babban rabo. Shine Allahumma bika aslamtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu wa bika khasamtu wa ilaika hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru wa anta ala kulli shay'in qadir. Addu'a ne da ya ƙunshi falala, ya ƙunshi alkhairun duniya da lahira, da sauƙin rayuwa, da duk abin da mutum yake nema cikin rayuwansa na buɗi da kariya da kusanci da ɗaukaka, to yana ƙunshe cikin wannan addu'a. Allahumma bika aslamtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu wa bika khasamtu wa ilaika hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru wa anta ala kulli shay'in qadir. Ka karanta wannan addu'an da safe sau uku, da daddare kafin ka yi bacci ma ka karanta shi sau uku. Zai zamanto maka haske cikin rayuwanka, Da kwanakinka da duniyanka da lahiranka gaba ɗaya. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.